Shirin Taskar VOA na wannan makon ya mayar da hankali ne kan halin da 'yan gudun hijira ke ciki a duniya. Ranar 20 ga watan Yuni na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin mayar da hankali ga halin da 'yan gudun hijira ke ciki. Taken ranar ta bana shine kyakkyawan fata daga nesa da gida, sanya 'yan gudun hijira a cikin al'amuran duniya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane fiye da miliyan 89 ne aka tilasta barin gidajensu a faɗin duniya. Daga cikinsu akwai kusan 'yan gudun hijira fiye da miliyan 27, kuma kusan kashi 41 cikin 100 daga cikinsu ba su kai shekaru 18 ba. Matsalar kuma tana da girma a Afirka. Tarayyar Afirka ta ce matsalar 'yan gudun hijira na ci gaba da zama ƙalubale a nahiyar. Tashe-tashen hankula da rikicin siyasa na ci gaba da tilasta ɗimbin mutane a Afirka gudun hijira. Sama da 'yan gudun hijira miliyan 8 ne ke neman mafaka a halin yanzu kuma suna buƙatar kariyar ƙasa da ƙasa a nahiyar.